Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Akwai wani abun nan da na yi muku maganan shi kwanaki, BNB Jet. Da gaskiya BNB Jet ɗin nan yana da matuƙar amfani sosai. Waje ne da za ka samu smart chain a cikin kwanciyar hankali ba tare da ka yi wani aiki mai wahala ba. So da farko sunan website ɗin shine BNB Jet. Stable and menene? Gashi nan dai za ka karanta. Wato wannan site ɗin gaskiya gashi nan dai yanda yake gudu, jama'a, idan kun duba. Lokacin da na yi muku magana akan wannan har na yi screenshot na tura cikin group. Bai wuce BNB guda ɗaya ba zuwa biyu. Gashi nan yanzu abin da aka investing a ciki ya kai wajen BNB guda 22. So kuma gaskiya dai ana samun riba sosai. Gashi nan sun sa from 7.8 to 17% daily reward, five level of referral reward. So a kullum za ka iya yin withdrawing idan ka yi investing a ciki. Wato wannan link ɗin da zan ajiye muku a description shi za ka ɗauka ka je DApp ɗinka na Trust Wallet. Wato abin da ya sa ban kai shi DApp na nuna muku ba, sabida Trust Wallet idan na yi video a ciki baya nunawa, shi yasa na ke yi a daban. So idan ka zo nan, gashi nan deposit amount. A nan ne za ka sanya abin da za ka yi deposit, ko nawa ne za ka iya yi. Misali 0.01 na Smart Chain. So idan ka sa, za ka zo nan. A nan za ka zo ka saita kwanakin da kake so, daga kwana 7 ne zuwa kwana 30. Idan kai na kwana 7, 0.01 BNB, ga riban da za ka samu nan. Za ka samu riban 0.0019. Wannan one ɗin shine wanda ka sa, so 19 ɗin nan shine riban da za ka samu in 7 days. So amma idan muka ce in 30 days fa, za ka samu fiye da abin da ka sa riba. Kaga zai zama duka da riban ka da abin da ka samu, ai da abin da ka sa zai zama 0.0234. So yanzu misali ace ka sa 1 BNB, 1 BNB in 30 days zai zama BNB, 2 BNB, 2.34 BNB abin da za ka samu kenan in 30 days. Kuma wannan fa ba sai 30 days ɗin ya kai ba ne kafin za ka yi withdrawing. A kullum za ka iya yin withdrawing idan ka ga riban ka ya kai ka yi withdrawing. A kullum za ka iya yin withdrawing kuma ya shiga Trust Wallet ɗinka, ma'ana ya shiga Smart Chain wallet ɗinka wanda ka bi ka sa. So ya za ka yi ka yi investing? Da farko idan ka ɗauki link ɗin nan, na ce zan ajiye mana shi a description, sa'annan zan sa shi a Telegram group ɗinmu. So idan ka ɗauki link ɗin ka je DApp ɗinka ka pasting ɗin shi a DApp, so zai nuna maka connect. Idan ya nuna maka connect, sai ka yi connecting. Yana nuna za ka yi connecting zuwa Trust Wallet ɗinka kenan. So dama already ka riga ka sa Smart Chain ɗinka a cikin Trust Wallet adadin yadda kake so ka yi investing. So idan ka zo ya yi connecting, ya nuna maka wannan page ɗin, da ya yi connecting za ka ga alamun wallet ɗinka, address wallet ɗinka a nan. Shine za ka ga alamun shi a wajen. So sa'annan kuma network ɗin Smart Chain ne. So idan ka zo ka saita iya abin da za ka sa, misali za ka investing na $1 a 1 BNB ne ko kuma duk dai adadin da za ka sa, sai ka danna ka rubuta shi a nan. So idan kuma duka Smart Chain ɗin da yake cikin Trust Wallet ɗinka ne za ka sa, Sai ka danna max total. Gashi nan max ɗin nan. So wannan shine adadin abin da yake cikin Trust Wallet ɗina. Gashi nan 0.0121 shine abin da yake ciki. So idan ka danna ya hau, ka saita iya abin da kake so. So sai ka zo yanzu misali, bari mu gani wannan adadin nawa zai bamu. Kaga inda zamu investing ɗin shi na 30 days zai zama 2.0.0283 shine za a samu. So yanzu ni na riga na yi investing. Na riga na investing abin da na investing a ciki. So yanzu da ka danna ka saita komai, sai ka zo ka danna nan invest ɗin nan. Da ka danna invest shi kenan zai gangaro, sai ka zo ka gan shi ya hau nan. In ka yi refreshing za ka gan shi ya hau nan, ga total invest. So ni abin da na investing shine 0.01. Dama na faɗa mana da abin da za ka yi irin wayannan, ka fara da kaɗan ka ga ya abin yake kafin daga baya sai ka zo ka ƙara. So bayan na investing, ga shi nan abin da kake samu, ga inda yake taruwa nan. To ni ina yin withdrawing ne duk lokacin da ya ɗan taru sai in withdrawing. Ga adadin abin da na withdrawing 0.0106, abin da na withdrawing kenan. So da ka taɓa, da ka ga ya taru a nan, sai ka zo nan kawai ka taɓa withdrawing, za ka ga ya withdrawing nan ya hau. Amma kuma in ka gan shi a nan, kana shiga can Trust Wallet ɗinka wajen Smart Chain, a nan za ka gan shi ya koma can. So ga abin nan link ɗinka na reference nan. Amma fa ka sani ba za su baka wannan link ɗin ba har sai ka investing. Sai ka investing ko da ko nawa ne ƙarancin abin da ka yi investing kafin za ka samu wannan link ɗin. Yanzu da ka buɗe shi ba za ka ga link ɗin ba. Sai ka investing kafin ka gani. So sa'an nan kuma idan ka yi referring ɗin mutane, level ɗinka na farko, ma'ana waɗanda suka yi register da link ɗinka, za a baka reward na 5%. Sa'an nan level 2 3%, level 3 2%, level 4 1%, level 5 0.5% za a baka na abin da suka sa. To shi kuma a nan za ka zo ka gani. Ka ga ban riga na yi referring ɗin kowa ba sabida ban riga na tabbatar da abun ba. So amma yanzu na tabbatar ga abin da na withdrawing kuma ya shiga cikin Trust Wallet ɗina. So wannan gaskiya abin yana da kyau. Idan kana so ka tara Smart Chain wanda har za ka iya cirewa ya zama kuɗi ko kuma ka dinga sayan coins na Trust Wallet, tunda za ka ga da yawa ana so a samu Smart Chain ana ganin samun shi kamar da wahala. So da ka samu ko da 0.01 ne ya ishe ka, ka ta tara Smart Chain ɗinka, ka ta tarawa zai maka amfani. So wannan shine, ina fatan jama'a za ku yi min subscribe, sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora sabon shiri. Sa'annan kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mun alamar like. Idan ya burge ka fa, idan kuma bai burge ka ba shi kenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.